To fa, ana wata sai ga wata, yanzu-yanzun Aminu J Town ya shiga uku domin 'yan sanda sun yi caraf da shi an tafi da shi jihar Borno. Idan ba ku manta ba, kwanan nan Aminu J Town ya saki wani faifan bidiyo inda ya fito ƙuru-ƙuru yana zagin gwamnan Borno akan abin da babu ruwan shi. Shi dai sanadiyar sakin wannan bidiyo da Aminu J Town ya ga ya yi shi ne ganin cewar an rushe wata babbar plaza a jihar Borno. Ita kuma wannan plaza ta aka rushe ta wani babban ɗan kasuwa ne kuma babban ɗan siyasa wanda ya fito takarar gwamna a Maiduguri, wanda ake kira da Atom Magira. To ganin an rushe wannan plaza, sai Aminu J Town ya fito yana zagin gwamnan Borno, inda yake cewa gaskiya gwamnan Borno bai yi adalci ba, sannan kuma ya ce gwamnan Borno azzalumi ne. To irin waɗannan kalaman da Aminu J Town ya faɗa, to gaskiya ba su yi ma gwamnatin jihar Borno daɗi ba. Domin dai kun san kowane gwamna yana da manema yaɗa labaransa a kafafen sada zumunta waɗanda suke bibiyan gidajen rediyo, kafafen sada zumunta, gidajen jaridu. Idan da inda kai kuskure a fito a gaya ma gwamnati, inda kuma ka faɗi daidai shi ma a je a gaya ma gwamnati. To wannan karan fa Aminu J Town ya tafka kuskure. Kuma shi Aminu J Town, idan ba ku manta ba, fitaccen jarumin TikTok ne, wanda kuma Aminu J Town kwata-kwata bai da tsoro. Ko da shugaban ƙasa ya yi abin da ba daidai ba, Aminu J Town yakan fito ya faɗa mashi gaskiya. To barantana kuma gwamna, an san gwamna bai kai girman shugaban ƙasa ba. To dalilin haka ne Aminu J Town ya fito ya feɗe biri har bindinsa ba tare da ya ji tsoro ba. To amma irin wa'innan kalaman da ya faɗa lallai sun sa shi yanzu haka ya shiga wani hali. Kuma za mu sa muku cikakken bidiyon nan, za ku ga yadda ta kasance, za ku ga kuma irin abubuwan da Aminu J Town ya faɗa har ya a kai shi irin wannan halin. Sannan kuma za ku ga ɗan uwan shi shahararren jarumin TikTok wanda ya saki wannan bidiyo ya sanar da cewa lallai yanzu yanzu an kama Aminu J Town. Domin dai shi dama an ce Aminu J Town ɗan TikTok ne, kuma shi ma wanda ya saki wannan magana shi ma jarumin TikTok ne ɗan uwan shi. Dama an ce ba a abota sai hali ya zama ɗaya. To dalilin da ya sa wa'annan mutane suka zama abokan juna da shi da Aminu J Town. Kuma tun da aka kama Aminu J Town, wannan ɗan uwan nasa bai tsaya wata wata ba, inda ya fito ya maza ya sanar da duniya halin da ake ciki, domin lallai duk wani mai yunƙurin ya ɗauki wani mataki akai ya ɗauki mataki, ko dai na neman sulhu ko kuma na shari'a, duk dai wanda ya ga fi sauƙi lallai shine zai ɗauka. Idan ba ku manta ba, wannan rushe-rushe da ake yi a Najeriya ba wai abu ne sabo ba, a'a, dama an riga an saba yin shi. Ku duba ku ga tun mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, akwai wani gwamna wanda aka taɓa yi a jihar Kaduna wanda aka sa mishi suna Mai Rusau, wanda ake kiran shi kuma da Nasiru El Rufa'i. Tunda ya hau mulki a jihar Kaduna, kowa ya ga irin rushe-rushen da aka dinga yi cikin jihar Kaduna da Kafancan da Zaria da sauran kuma local government waɗanda suke jihar Kaduna, inda wasu ma da a lokacin suna tunanin cewa lalle fa jihar Kaduna gaba ɗayanta za a rushe ta domin a gina sabuwa. Ganin rushe-rushen da ake ya riga ya yawa. To amma dai sai abin ya zamanto ba haka bane ba, a'a, an rushe dai wasu ɓangare ne, sannan kuma an bar wasu ɓangaren. Tunda yanzu idan ka shiga jihar Kaduna da Zaria da Kafancan, za ka ga an yi titina waɗanda kai baka isa ka san iyakarsu ba, sai dai gwamnati ta san iyakarsu. A wancan kuma lokacin har wani mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fitar da waƙoƙi masu dama inda ake cewa lalle Kaduna ta yi tsaf, sannan kuma yake cewa gwamnan Kaduna ya zama bakan gizo, domin menene? Ya riga ya samar da ruwa a jihar Kaduna ko ina da ko ina, lalle ruwa ya samu ba tare da wani gardama ba. To dalilin da sa shi kansa a wancan lokacin mawaƙin siyasa ya fito yi wannan waƙa kenan. Kuma idan ba ku manta ba, masu mulkin ƙasar nan da masu kuɗin ƙasar nan mafi yawanci duk wanda zai fito ya faɗa musu gaskiya a kafafen sada zumunta ko a gidajen rediyo ko a gidajen jaridu, to lalle fa sun kunya sun kulla hanyar saɓawa da shi. Amma matuƙar za ka fito ka dinga zuga su, ko sun yi abu mai kyau ko sun yi abu mara kyau, to lalle za ka ga sun ɗauke ka hannu biyu biyu, kuma ko miliyan nawa ne za su ɗauka su baka ba tare da sun ganin ƙyashi ba. Tunda ku duba ku gani, misalin da zan baku da shi shine mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Kowa ya san irin waƙoƙi ne yake yi, yanda yake yabon gwamnati. To amma yanzu kuɗin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya tara, lalle a malaman ƙasar nan irin su Sheikh Kabiru Gombe, Irin Sheikh Dahiru Bauchi, irin Sheikh Balalau. To lalle ina ganin ba kowane malamin addini ne ya tara kuɗi irin na mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba, domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sai ka ga ƙirga mutum 1000 inda zai ba su tallafi, wanda ko ƙirga mutum 1000 yanzu ka ba su tallafi, lalle an san gwamnati irin wannan aiki. To amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi kan shi yanzu a wasu jihohin da dama ma akan kira shi da gwamnati, domin duk wani aiki da gwamnati take a Najeriya ba irin aikin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai ba. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akwai lokacin da ya je jihar Katsina inda ya gina manya-manyan tituna, sannan ma a jihar Kano ya gina manya-manyan tituna, kuma kowa ya san aikin titi lalle gwamnati ke yin wannan. To amma an fara samun irin waɗannan mawaƙa sun fara irin aikin titi, kuma kowa ya san aikin titi lalle tsari na rayuwa babu wani abu da ya fi shi tsada. To amma a ce an waye gari mawaƙi yana iya irin wannan aiki, to lalle an san aikin fa ba ƙarami ne ba. To kun gani kenan. To saboda menene? Yana yin waƙa ne kawai ya zuga gwamnati, ba wai ya gaya mata gaskiya ba. To amma irin su Aminu J Town da suke fitowa su faɗi gaskiya, da kuma irin manyan-manyan malaman addini irin Sheikh Murtala Asada, irin Sheikh Bello Yabo, su ma sukan fito su faɗi gaskiya, inda sukan jawo aya su jawo hadisi. To irin wayannan abubuwan da suke yi lalle yakan ja musu kamu, domin shi kanshi Sheikh Bello Yabo ya taɓa faɗa cewar akan irin faɗan gaskiya irin wannan an sha kama shi ya tafi gidan yari, inda zai kwashe shekara 1 ko shekara 2, sannan kuma ya fito. Ya ce kuma idan ya fito, ita wannan faɗan gaskiya ba zai taɓa barin ta ba, domin ita faɗan gaskiya ya ce ya gada ne wajen iyayen shi da kakanninsa. Sannan kuma yanzu a ce kuma wani mutum zai zo ya hana shi faɗan gaskiya, ya ce kai, kwata-kwata ba zai yiwu ba. Kuma inda Bello Yabo ko da wani lokaci za a ga shi kanshi yakan fito caccaki 'yan bindiga, yakan ce lalle 'yan bindiga su zo su miƙa wuya sannan kuma su tuba, abin da suke ba daidai ba ne ba. Inda ya ce kuma a wani wa'azinsa ya ce ko da ruwan Bello Turji za a yi, shi zai iya shiga cikin wannan ruwa ba tare da ya ji tsoro ba, domin ya san cewar ko da ma 'yan bindiga sun kama shi, to ya ce lalle kar a sake a ɗauki kuɗin fansa a kai. Kuma idan ma sun kashe shi, ya san cewar lalle ya riga ya yi shahada, domin shi ya dogara da Allah kuma ya dogara da manzon Allah. Ya san cewar lalle mutum ba a kashe shi kwanan shi bai kare ba. Duk wanda kaga an kama an kashe shi, lalle kwanan shi ne ya kare. Kuma ko da ba a kama ka a kashe ka ba, a ƙyale ka ma kai ta rayuwarka, idan kwanan ka ya kare kana zaune a cikin gidanka haka kawai zaka iya faɗi ka mutu. To barantana ko a ce 'yan bindiga sun kama ka, to kaga kashe ka a wani ɓangaren abu ne mai sauƙi, sannan kuma abu ne mai wuya, tunda da dama za ga 'yan bindiga sun kama mutum sun tafi da shi daji, inda za su buƙaci miliyoyin kuɗi, kuma a ɗauki kuɗin miliyoyin kuɗin a kai musu. Amma wannan ba shi ne zai hana su kashe mutum ba. In kwanan shi ya ƙare za a ga sun kashe shi. Domin irin wannan abun kwanan nan ya faru, inda suka kama wata ɗaliba a jihar Zamfara, inda suka buƙaci a ba su miliyan 30, inda aka dinga ciniki da wayannan 'yan bindiga har kuɗin nan suka dawo miliyan 10. Aka ce aka haɗa wannan kuɗi miliyan 10 aka kai musu. To bayan an kai musu miliyan 10, inda suka ce sai an ƙara kai musu man oil da wasu ƙa'idoji, inda suka ƙara shimfiɗawa. Iyayen yarinyar nan sun shiga sun fita suna ƙoƙarin su ga sun ƙara cika waccan ƙa'ida tasu 'yan bindigan nan, da dai ƙa'ida ce ta banza. To kafin su gama cika wannan ƙa'ida, 'yan bindigan suka kira su a waya, inda suka ce wannan yarinyar tasu Allah ya yi mata rasuwa, dan haka sai dai kawai su ɗau haƙuri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Tuba ya zama wajibi a gare ka, malam. Tuba ya zama wajibi a gare ka, Aminu J Town Boy. Haka zalika tuba ya zama wajibi ga sauran 'yan midiya da suka sako bakinsu akan wannan al'amari na Atom Magira tare da gwamnan jihar Borno. Haka zalika tuba ya zama wajibi ga 'yan midiya mu na jihar Borno su ma da suka sanya bakinsu akan al'amari da ba su san kansa ba na Atom Magira da gwamnan jihar Borno. Idan ku ba ku gaggauta tuba ba, malam, na san kai ka san ma'anan wutan jahannama fiye da duka wanda
Shi yasa 'yan gwagwarmaya na arewa gaba ɗaya, dan ba zan ce na Maiduguri kaɗai ba, na arewa gaba ɗaya, wallahi banda gwani, kwata kwata banda gwani, saboda ni ga baki ɗaya na ɗauke su ne mutane wanda ba san darajar kansu ba, san ciwon kansu ba. Ɗaɗɗaya daga cikin su ne. Allah, yanzu kai ka fito kai magana cewa wai mutum ya yi bincike akan abin da yake faruwa akan, duk da dai ban yi magana ba, amma tun da ka sa hoto na zan yi magana. Ban yi magana akai ba, amma tun da ka sa hoto na zan yi magana, musamman yan gwagwarmaya na Maiduguri. Majority su wallahi a cikin kashi uku, wallahi kashi biyu nan duk munafukai ne. A gobe gobe nan za su iya canja rayuwarsu. Kai yanzu kai dan gwagwarmaya, abin da ma yasa ni ban ma damu da yan gwagwarmaya na Maiduguri ba, saboda kwata-kwata yanda inda suke gwagwarmayar ba nan ya cancanta su yi ba.
Su tahi tsitse akan gwagwarmayar Maiduguri, akan a kwato hakkin Maiduguri, a kwato hakkin talakawan Maiduguri da azzaluman gwamnonin nan da shugabannin sarakunan nan na Maiduguri wanda suka ɗauki shekara 15 suna cin amanar danginsu da 'yan uwansu. Ya kamata a nan ku tsaya ku yi ihu akan wannan abun, amma ku tsaya kuna kama kama. Shi yasa ban da gwani, ban da ma aboki, wallahi ban da aboki, saboda na tabbatar da cewa idan ma na yadda da kai, to a gobe zan iya ganin ka a inda bai dace in ganka ba, saboda zunzurutun jahilci da daƙiƙanci da kuma rashin sanin ya kamata da kuma rashin ma ba su san ma me suke yi ba. Kai zai dan gwagwarmaya na Maiduguri, har akan gwamnatin Maiduguri ma kai kana da bakin magana, har kana da wani ikon da zaka zo ka yabi gwamnatin Maiduguri. Kai idan kai dan gwagwarmaya ne, ka san abin da kake yi. Idan kai gwagwarmaya ne, ka san abin da kake yi. Sama da shekara 15 ɗin nan, kai ya kamata ma ka dubi Zulum ko ka dubi Kashim ko kuma ka dubi wasu wasu suna wasu abubuwa ka yabe su. Wanda dai ba san abin da suke ba, jahilai daga ciki, wawaye irin ku, to irin su ne za su yi wannan abubuwa. Amma ni ko kusa ka je ka cire hotona, ko kusa idan zaka sa yan gwagwarmaya na Maiduguri, kar ma ka sa ni, saboda ni gwagwarmaya ta ba irin taku bace, tafiya ta ba irin taku bace. Ni tsakanina da ku da nisa fiye da kuke tunani. Ku je can ku yi ta shirman ku, ku je can ku yi ta shirman ku na siyasa, na kaza, na barace-barace, na taimako, ku je can ku yi ta yi. Gwagwarmaya ta ni ba irin taku bace, tawa ta bambanta da taku. Ka yi maza ka je ka cire hotona, ka yi maza ka je ka cire hotona, wawa kawai. Kuma zan gaya maka cewa ni gwagwar tafiya ta ba irin taku bace. Ni ga baki ɗaya in dai abun da zai danganci gwamnatin Maiduguri ne, na rantsa da girman Allah ban da wata babbar makiya a duniyar nan ba ita ba. Ban da wata babbar wata nake ganin ta muguwar azzalima wadda take kashe ƴaƴanta da kanta da kanta, kuma ta hana kowa ya gane, ta zo kuma ta yi amfani da irin ku ta hana kowa ya gane, babu kamar ta Maiduguri wallahi. Musamman na wannan tafiyar, tun daga kan Ali Sharif har Kashim Shettima har uwa uba Zulum, wanda ya zo ya shiga rigar mutunci yana zaluntar mutane. Ku yi magana mana akan kwanciyar hankalin ƙasar ku. Idan har ba za ku yi na arewa ba, ku ya kamata ma ku tsaya kan kwanciyar hankalin ƙasar ku mana. Duk ɗan Maiduguri wanda ya tabbatar da cewa ɗan gudu ɗan cikin Maiduguri ne, na tabbatar da cewa a yanzu haka yana da ƴan uwan da idan taimako zai ba su, in miliyan 100 ya sa a gaba, wallahi sai ta ƙare wannan kuɗin, wannan bai kai ga wani ba, saboda zunzurutun wahala da bala'i da ƴan Maiduguri suke ciki. To ku yi magana akan wannan mana, ku yi magana akan rashin tsaro da yake damun ku mana, wanda ake shigowa har cikin garinku, cikin gidanku, ƙofar gidanku, a zo a yi sata da sunan cewa babu Boko Haram. Ku yi magana akan wannan mana. Ku yi magana akan a ba area ku lafiya, ko kuma me yasa sama da shekara 15 ake kashe danginku da ƴan uwanku da ƙauyukanku? Ku yi magana akan wannan mana. Me yasa ba a yi a Kano? Me yasa ba a yi a sauran mutanen da suke da haɗin kai kuma suke son junansu? Me yasa aka zo aka rufe ku, ake amfani da ku, ake zaluntar kanku da kanku, kuma kun ƙi ku gane? Sai akan wani Atoma. To shi Atoma ma wallahi ya fi ƙarfin su ne. Na rantse da girman Allah, inda bai fi ƙarfin su ba, wallahi kashe shi za su yi. Wallahi buɗe masa wuta za su yi su kashe shi, ba wai su rushe masa filazarsa ba. Kuma wannan magana ta tana dab da faruwa. Wallahi idan bai yi hankali ba, wannan Atoman ban san sa ba, ban ma san sunansa ba, ban yi magana a kansa ba, saboda dai kawai rushe filazarsa, to wallahi al'azin shi ya tashi tsaye ma a kansa. In dai wa'annan azzaluman gwamnonin ne da wa'annan azzaluman shugabannin nan Maiduguri ne, wallahi idan ba su rusa dukiyarsa ba, idan ba su tashe sa a cikin Maiduguri ba, idan ba su haukatar da shi ba, to za su kashe sa, za su ɗauki bindiga su harbe sa. Mutanen daga su sai su, duk wanda zai yunƙuro sai sun ga bayansa, duk wanda zai yunƙuro sai sun yi amfani da mulkin su, sun yi amfani da ikon su, sun yi amfani da sojojin su da polisawan su da komun su. Mutanen da suka haɗa kai da Yahudawa suke kashe kansu, mutanen da suka ɗauki Maiduguri suka riƙe ta a hannunta gam, suka hana uban kowa ya gane. To mu dai mun gane wallahi, kuma bakin rai bakin fama sai mun ci gaba da yaƙi akan ku. Ba wai akan rushe plaza nan ba. Ni da tun kafin a rushe plaza, ni babban makiyin gwamnatin Maiduguri ne, babban makiyin shugabannin Maiduguri ne wanda suka riƙe Maiduguri tun daga 2007 zuwa yanzu kan sas kenan ba. Wallahi banda abokanan gaba in ba wa'annan shugabannin ba, saboda mu mun je mun karanta mun gani, kuma an gaya mana su waye shugabannin da suka sa Maiduguri cikin masifa. Su ne kuma suka haɗa uban kowa ya gane, kuma suka juya mutane hankali, ana musu kallon cewa su mutanen kirki ne, duk da dai kowa ya riga ya fara ganewa. Kawai ka zo kana wani magana cewa wai a je a yi magana, to shi Atoma my God, wallahi ya fi ƙarfin su ne. Irinsa irinsa nawa ne suka taso aka danne shi, aka danne su? Irinsa nawa, irinsa nawa, irinsa nawa suka taso aka danne sa? Mutanen da ba su, in ma ana magana kabilanci ne, shi daga cikin gidan nasu ma nawa aka danne, nawa aka danne? Ba ku san su ba ne ba. Kai kana cikin Maiduguri ma baka san sa ba, ba ku san su waye shugabannin ku ba, ba ku san su waye gwamnonin ku ba.
Ba ku san su waye, meye aqidar su ba, kuma meye a ransu ba akan ku. Zaka zo kana ta wani magana cewa aje ayi kaza, aje ayi kaza, aje ayi kaza, aje ayi wannan. Shi ya tsaya ma anan. Na rantse da Allah ya hankali da rayuwarsa, nan gaba ma kashe shi za su yi in ba su yi hankali ba. In dai wa'annan munafukan ne, wa'annan azzaliman ne, wa'annan makaryatan ne, wa'annan mayaudaran ne, wa'annan wanda suka riga suka shiga rigar mutunci suna kuma zalunci, in dai su ne, to wallahi alazim sai burin su sai an nemi kowa an rasa. In ba daƙiƙanci da jahilci ba, ta ko ta ina, sama da shekara 15, sama da wajen shekara 10 kuna kan mulki, babu wanda ya taɓa kayar da ku, babu wanda ya taɓa wannan. Kuma masifar da ake buƙata babu sauƙi, babu komai, ta gobe daban, ta jibi daban. Kun zo kun yi bake bake, kun hana kowa ya gane. Ka zo kana wani magana kaza, kun zo kun ɗauko rusau ɗin gidan mutane, an fito an yi magana kun ajiye, kun ɗauko kaza, an fito an yi magana kun ajiye. Matsorata. In an yi shiru kuma a muku kallon mutanen kirki. Ka zo kana wani magana cewa kaza kaza kaza. Akwai azzaluman shugabanni ma irin na Maiduguri, akwai macuta wanda suke kashe ƴaƴansu da kansu da kansu irin na Maiduguri. Ka yi magana akan Maidugurin ka ta dawo irin na da, ba wai magana wai abin da yake faruwa yanzu ba. In dai irin wannan maganganun za ku yi ta yi, to ba ku shirya area ku ta zauna lafiya ba, ba ku shirya ku canja gwamnatin Maiduguri ba, ba ku shirya ku tona wa azzaluman Maiduguri tona asiri ba, ba ku shirya ku kawo wa Maiduguri zaman lafiya ba, in dai irin wannan abubuwan za ku yi. Daƙiƙai kawai.
Wannan bidiyon shine last bidiyon da dan maka zan tura maka. Idan kai ƙarya, kai ka san sauran. Wanda, wait, na wanda kace ka gan shi da bindiga ƙira AK-47 irin tamu ko?
Kiran naku ne.
Shi na tambaye ka na ce mutum nawa ya taɓa kashewa da ita?
Wallahi oga, wallahi ka ji na ce maka. Kaga mutumin da baka zanna da shi wuri guda ba, ba za ka yi gane.
Kaga, ba na son dogon bayani, kawai ansa nake so ka bani. Mutum nawa ya taɓa kashewa da ita?
Wallahi ban san ko nawa ya taɓa kashewa ba wallahi, amma idon gane da ita tabban tabban na saba gane da ita.
Amma bindigoginsa guda nawa ne?
Wallahi ni dai guda ɗaya na gani, ita na gani da idanuna, kaga ita nake cewa ni san da ita. Amma yanzu mu tahi, ni har inda yake ina iya kai ku gare shi, in muka kama shi alhamdulillah wallahi alhamdu.
Ok, to. Shi mai sana'a shi ma fes, shi wanda yake da wannan AK-47 ɗin.
To ni dai sani na yana da shanu kuma yana sayan zinari, yana sayan suwa. Kuma bana ya je Makka ya dawo.
Yana sayan Duka?
Eh.
A shekara nawa ya fara wannan kasuwancin? Ya kai shekara nawa yana wannan kasuwancin zinari?
Gaskiya to ko da na fara tsallakowa shekaran, ko da na fara zuwa nan yanga. Nan na fara da su yana kasuwancin zinari wata rana da.
Ya kai shekaru nawa da yi da fara kasuwancin zinari?
Zai kai shekara 2.
Shine har ya je Makka ya siyi mashin ko? Kuma yana da bindiga?
Eh.
Yana da shanu. Ok. Barka da.
An kamo Aminu J Town, an kawo shi Borno State. In aka ce yanzu haka Aminu na cikin Borno State, kuna gani me zamar a tunanin ku? Duba ga irin rashin kunya da ya da iskanci da ya da raina manya da ya da zagin mutum mai adalci, mutum wanda ya san damuwan talakawa kamar Professor Babagana Umara Zulum, da Aminu J Town ya zage shi, kuna gani in an kawo shi me zamar? Babu duka, babu zagi fa a Borno fa. In kai dan iska ne, in kai ka baka jin kunya, to abu ɗaya ake yi: za a kai ka prison, a baka allo da Alkur'ani, idan kai sauka ka fita. Dama duk duniya babu mai abu mai natsar da mutum, babu abu mai shiryar da mutum kamar karatun Alkur'ani. Shi yasa gwamnan Borno tana da wannan wajen, saboda yan iska wanda suka gagari yan garin su, wanda suka gagari yan yankin su, irin su Aminu da sauransu. Shi yasa aka tara allo a cikin prison, aka ajiye Kur'ani. In ka je kana sauka kawai ka fita. Na san Aminu J Town kam sai ya yi shekara 40 kafin ya sauka, irin yadda kanshi yake a toshe wannan. So fatan mu Aminu J Town a samu a ɗauko shi ya zo ya sauka, saboda ya samu daman fahimtar daidai da ba daidai ba. Wato jama'an mu wanda suka fito suna ta magana akan Atom, hayya hayya hayya, abun yana ban mamaki. Mutum gafa gaskiya yana gani zahiri, sai ya je bi hanyar da ba gaskiya ba. Ya Allah ka raba mu da son zuciya.